Jikinsu. Wannan yanzu su ne ake nomar kuɗi. Duk wanda kaga yana nomar rake, to kuɗi yake nomawa. Duk wanda kaga yana nomar gwanda, kuɗi yake nomawa. Duk wanda kaga yana nomar tumatur, kuɗi yake nomawa. A masu noman rake, su gwanda ɗin nan, sai ka samu mutum ɗaya yana nomar miliyan 50, miliyan 100, kuma baya fidda zakka, saboda wai an ce masa wayannan abubuwan ba wani zakka a kansu. Ni Malikiya nake, amma a wannan layin ina kan mazhabar Hanafawa, wato na rinjayar da ƙaulin Hanafawa. Wayannan karka yaudari kanka, ana fitar musu da zakka, shine maganar gaskiya. So da Hanafawa abinda suka tafi, fi ma sakat as-sama, wannan ma ɗin jam'i ce, ta haɗa komai, duk abin da ake noma shi ya shiga ciki. Saboda haka da wannan Hanafawa suka ce to za a fitar da zakka. Ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu min ɗayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Waɗannan duk sun shiga, su rake, su takanda, su gwanda, su abarba, duk sun shiga cikin wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Saboda haka duk za a fitar musu da zakka. Wannan shine abin da na yadda da shi, kuma shine abin da na yi imani da shi, shine kuma zahirin Alkur'ani mai girma, kuma shine zahirin sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Duk wata fatawa ta da kasan na bayar a baya, to na zubar da ita, na dawo kan wannan. Sai ka ga alhaji yana juya ɗaruruwan miliyoyi, hankalinsa a kwance, malam baya ba da zakka. In ka tambaye shi me yasa, sai ya ce an ce wayannan su babu zakka a kansu. Shi kuma shine inda zai fidda zakka talakawa za su mora. Kuma dama manufar shar'anta zakka shine a sassauta wa talakawa. Mutum ɗaya irin wannan, amma sai ka samu ga wani ya noma gero buhu 10, ƙila ma ba zai ishe shi ma a gidansa ba, sai ya je kasuwa ma ya auno, ya haɗa da wanda ya noma, sannan ya ishe shi a shekara. Shi yana cire zakka. Ga wannan shi kuma ya noma rake ya fi na miliyan 100, shi ba ruwansa, kawai yana ta harkokinsa. Wannan yanzu da zai cire zakka, zakkarsa shi kaɗai ta fi ta wannan mai geran nan guda 100. Ba haka bane? To kuma dama manufar shar'anta zakkar shine a rage wa talakawa raɗaɗi, musamman kuma a yanzu da aka shiga alamun ra'su mali. Mun shiga al'alamun ra'su mali, wato duniyar jari hujja. Shi yasa kullum mai akwai sama yake, kullum mai akwai ƙara wato azurtuwa yake, ƙara samun arziki yake yi, na ƙasa kuma ƙara nitsewa yake. Shine.